Masu kallonmu, Assalamu alaikum, da fatan kuna lafiya. A halin yanzu ana ƙara gabatar da shirye-shirye masu ban sha'awa na lokutan dare a wuraren yawon shakatawa na ƙasar Sin a wani ƙoƙari na jawo hankalin masu yawon buɗe ido game da bunƙasa harkokin sayayya. A birnin Jiayuguan da ke lardin Gansu na arewa maso yammacin ƙasar Sin, wato inda aka samo mafarin babbar ganuwar ƙasar Sin ɓangaren daular Ming, ana amfani da fasahohin kallo na zamani don gabatar da wasanni masu ƙayatarwa masu dogon tarihi na ƙasar Sin game da raye-rayen gargajiya na ƙasar. Sa'annan a wani wurin yawon shakatawa na daban da ke kusa wanda aka ƙaddamar da shi a watan nan da muke ciki, ana gabatar da wasanni masu ban sha'awa don jawo hankalin masu yawon buɗe ido da dama. Can kuwa a birnin Danjiangkou na lardin Hubei da ke tsakiyar ƙasar Sin, ana gabatar da bukukuwan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe game da gagarumin bikin faretin fitilu masu siffofin kifi don ƙara nishaɗantar da masu yawon shaƙatawa. Kazalika, masu yawon buɗe ido suna iya more wasanni masu ƙayatarwa a cikin jiragen ruwa lokacin da suke tafiya da dare a kogin Hanjiang.